Sanda ɓaɓatu kamar suda ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda.
Ai ina gaya maka ka rabu da shi. Wallahi azimu babu wani dan majalisa da zai ƙara ɗaga mana hankali. Mu turo ka, ka zo kai mana walakanci, rabu da shi. Wai kamar ni wannan rabin zai gaya mun cewa wai ba zai biya mun bukatu, wai bukatun al'umma ne gaban shi. To rabu da shi. Akwai next tenuwa, wallahi azimu ni ya kamata ya fara sauraro. Bukatu na ya kamata ya biya mun, wani al'umma? Eh, ya rinka gaya mun wani shi wai bukatun al'umma, sai ya biya wa al'umma bukatun su sannan zai saurare ni. Kwantar da hankalinka, za mu haɗu da shi kuma akwai next tenuwa. Eh, rabu da shi kawai. Ina wani shago ne na zo siyan face mask. Malam, ba ni face mask ɗin nan guda ɗaya. Zai gani. Ah, Allah gafarta malam. Barka dai. Awul lafiya. Ya ƙoƙari. Malam, wani abu kake buƙata ne kai? Sallame. Allah gafarta malam.
Ni ba komai nake. Na zo wucewa ne sai na ji irin maganganun da kake yi. Sai na ga ya kamata a matsayina in tsaya in baka wata shawara. Duba da irin abin da kake faɗa. Kai matsayinka na shugaban jam'iyya. Haka ne ko ba haka ba? To saboda girman Allah, dan Allah, dan Allah, ba za ka iya hangawa ka hango ba, ka san cewa kun wuce gaba ne, kun yi tallan shugabannin da suke kan madafun iko a wajen mutane, don idan sun zaɓe su, su sauke musu irin nauyin da yake kansu, su sauke musu irin masifar da take damunsu ta rayuwa, su biya musu buƙatarsu, su biya wa 'ya'yansu buƙatarsu. Ina zaton saboda haka ne ka yi tallan kowane mai madafin iko don ya hau kan kujerar da zai hau. To amma kuma sai gashi yanzu an wayi gari kana ɗaga jijiyar wuya, kana masifa akan cewar buƙatar ka zai biya, ba buƙatar mutanen da suka zaɓe shi don ya yi musu aiki. Buƙatar ka kake so biya, ba buƙatar mutanen da suka zaɓe shi don ya yi musu aiki.
Ba su daina zagi ba.
Wannan akwai kuskure ba ƙarami ba. Wallahi summa tallahi, Allah kenan, babu abin da yake komar da mu baya a cikin mu'amalar rayuwar mu, kowace iri ce ta kuma kowace gwamnati ce ma irin wannan ba. Kan cewa mutum ice shi iyakacin shi kadai bukatarsa isa ne, billions na mutane babu ruwansa da su.
Ɓaɓatu kamar su.
Wannan ita ce take zama ƙashin bayan karya kowace irin al'umma a cikin wannan zamanin da muke tafiya da kuma kowane irin zamani. In kuma muna aikata haka, duk zamanin da zai zo wallahi ƙashin bayan mu a karye yake dalilin wannan tsari. Shin ba za ka so ka amfana da irin wannan roman demokuraɗiyyar da isa ba irin wanda kake zargi ba? Roman demokuraɗiyyar da nake so in gaya maka, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ne ya ci wanda duk ya ɗauki buƙatar wani ya kaita wajen wani wanda ba shi da ikon shi wannan bai buƙatar ya ɗauka ya kai gamarinsa, sabbata Allahu ta'ala qadamaihi yawmal qiyamati ala sirat. Allah Ubangiji zai tabbatar da daga digansa akan tsiradi ranar gobe alkiyama, ba zai fada ba. Irin ku kenan. Ku ya kamata ku ɗauko maganganun mutane, buƙatar su da abin da suke buƙata. Duk abin da suke buƙata ku kuke da ikon ku je ku ga masu madafan ikon da kuka sa aka zaɓa. Idan ka kai musu, Allah Ubangiji sai ya maka wannan tagomashin ta ranar da kowa yake buƙatar ya haye, Allah Ubangiji ya sa ka haye. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan Allah Ubangiji ya yi nufin mummunan sarki da sharri, to sai ya haɗa shi da mummunan waziri, ma'ana masu ba shi shawara, ciki har da irin shi ne. Idan abu ya kama na gaskiya ba za a gaya masa ba, shi wannan wazirin ba zai gaya masa ba. Idan za a yi wani abu na alheri ba zai taimake shi akan yayi ba. To dan Allah, abin da nake buƙata da kai da irinka, Ba buƙata nake wai in ci mutunci ko wulakanci ko tozartawa. A'a, ni burina a tashi daga kan wannan tsarin da muke, a ce daga ni sai iyalina, ba ruwana da al'umma. Dan Allah mu koma mu gaya wa shugabanninmu irin halin da mutanenmu suke ciki don su yi hoɓasa su taimake su da abin da yake na haƙƙinsu ne. Amma dan Allah ka yi.
Allah saka da alkhairi. Wallahi malam, na ji daɗin irin wannan tunasarwar da kai mun. In ban taɓa tunanin akwai wanda zai mun wannan tunasarwa a kusa kusan nan ba. Kuma hakika na fahimci duk abin da ka faɗa. Gaskiya ne. Kamata ya buƙatun al'umma su fi namu, musamman ma ni. Don haka insha Allahu akwai abokan aikina da muke yin wannan abu tare da su, su ma duk zan ja musu kunne. Hakika lalle lalle ya zama buƙatun al'umma suna gaba da namu. Allah ya saka da alkhairi. Kuma shi ma insha Allahu akwai abubuwan da nake masa, zan ba shi haƙuri ya ci gaba da hidimtawa al'umma. Allah kuma ya ba mu ikon hidimtawa al'umma. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Na gode malam, na gode, na gode.
Halin mutum da ma bai canja saiti ba, kowa da halinsa, ban san dalili ba. Wasu na da surutu ba su kulla mawut ba. In an zo batun mulki ba su daina zagi ba. Shugaba na ɗan Allah ne, ba za ku amsa ba.